Wanda wannan duka daraja ne da falala na Fatiha. Zuwa ga ainihin kai duba zuwa ga umumin falala da daraja ta Qur'ani. Nan ne za ka gane bata da sakin layi da toshewar basira wanda zai zo ya ainihin kudurci cewa wai akwai wani abu wanda zai karanta wanda ya fi Qur'ani. Kuma wannan abun aje aje ba annabi ba ne aka bawa ya zo shi, ba sahabi ba, ba tabi'i ba, a can ƙarshen zamani a ce an bawa wani wani abu da sunan salati ko da sunan wata addu'a a ce tafi Qur'ani. Ka san wannan fikirar, wannan tunanin, wannan aƙidar ba za ta taɓa samun gindin zama a cikin zuciyar da ana karanta mata qala Allahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da ka kalla zuciya ta karɓi wannan virus din, to an riga da an ci nasarar nesanta ta daga wahayin da Allah madaukin sarki ya sauka min fauki sabai samawat, daga ainihin wato madarar ilimi da ya fito daga bakin da baya ƙarya, as-sadiqul masduq annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma ƙarya ne kunnen da ya saba jin hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama, sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam tana kwankwasar wannan kunnen ya karɓi irin wannan kuzabalat. Shi yasa kar ka raba, kar ka ƙara, kar ka dada, kar ka rage. Waɗanda duk suke zuwa da waɗannan abubuwa fikira ce ta rusa wato annabawa baki da. Da haka sai suka zo da wannan method din, suka zo da wannan hanyar ta, suka zo da wannan aqidar ta bangarora guda biyu. A zo da abin da ya fi na annabawan falala, ta yadda za a ainihin wato ɗauki hankalin al'umma daga kan na annabawan, tunda an ce maka ga Qur'anin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi, amma idan za ka karanta shi sau 10, sau 100, daga Fatiha, Baqara, Ali Imran, Nisa'i har ka dire Nasi, sai ka yi sau 6,000 kafin ka yi daidai da wanda ya karanta salatul Fatiha kafa ɗaya. Billahi alaikum, yaya za a yi ka ce za ka takura wa kanka har ka sai haddace Qur'ani? Kana karanta salatul Fatiha a cikin rabin minti ka yi daidai da wanda ya karanta Qur'ani sau 6,000. Da Allah a dare ɗaya, duk wanda ya sauke Qur'ani a dare ɗaya sai ya gaya maka ya ci gwali gwali, sai ya gaya maka bai yi bacci ba. Amma a ce sai ka sauke Qur'ani sau 6,000. To kaga yanzu a lokacin da aka gamsar da kai wannan maganar, kenan yanzu ana kawo maka shortcut ne ga hanyar da zaka bi idan lada kake so. Dan kuwa idan ka karanta wannan, sai wancan ya karanta sau 6,000 kafin na ya daidai da kai. Kaga yanzu an gusar maka da ganin daraja da ganin girma na Qur'ani, da ganin cewa shine littafi ɗaya ɗaya, saboda ai ga abin da ma in ka karanta sau ɗaya sai ka karanta Qur'ani sau 6,000. To kaga duk zuciyar da ta karɓi wannan tana ganin girman Qur'ani, tana ganin darajarsa? Babu. To ko ba iya wannan kaɗai ba, akwai ada'iyya masu tarin yawa wanda aka lissafo cewa in ka yi su kafi wanda ya karanta Qur'ani. To menene mafi girman abin da Allah madaukakin sarki ya bawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a matsayin sako? Ba Qur'ani ba ne? To kaga an kawo maka wani abu wanda ya fi shi. To kuma sai wanda a nan din ma cikin abin da ake faɗa maka, lalle dole ne ilzami ya bayar da cewa wanda ya zo da abin da ya fi alƙur'ani to dole shi ma zai fi wanda ya zo da abin da ya zo da alƙur'ani. Ba haka ba ne ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi annabawa baki ɗaya ya zo da ƙur'ani. Annabawa baki ɗaya abin da suka zo da shi littattafansu bai kai ƙur'ani ba. To tunda annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ƙur'ani kuma kaga ya fi annabawa baki ɗaya. To yanzu sai aka ce maka ga wani ya zo da wani abu wanda ya fi ƙur'ani, yanzu ana alamta maka to yanzu shi ma fa dole lazimin abin shi ma ya fi wannan annabin da ya zo da ƙur'ani. Saboda lissafi zai baka wannan. Idan aka ce ga wani ya zo da abu mai daraja, yana nuna maka zuwa da wannan abu mai daraja shi ma akan kansa mai daraja ne. To haka idan wani ya zo da wani abu mai darajan da ya fi na wannan, to shi ma ya fi wannan wanda ya zo da wannan mai darajan. To ballantana alanan sun fito sun bayyana fifikon waliyai masu tarin yawa a yi shi da na wani wali a ce maka ya fi annabawan Allah, ya fi annabawan Allah, wanda wannan ƙazantar bata tsaya iya nan ba. Wallahi idan kana karanta littafansu, wallahi akwai maganar da in ka karanta ta kai kaɗai sai ka ji kamar ka haɗi zuciya ka mutu, saboda yadda ake cin mutuncin Allah. Yanzu a cikin wannan littafin da kuke gani, wallahi akwai wanda ya miƙe ya nuna cewa ya fi Allah da shekara 6 a cikin wannan. Gashi a nan, dirasatun fi tasawuf, dirasa ne akan ilimin sufanci. Ba laifi mu dan karanta waɗansu a taƙaice a babin wato ainihin wa bil misali yattadhihu al maqal.
Amma waɗannan maganganun duka fa ba su samu gindin zama ba sai da aka raba mutane da menene? Da qala Allahu qala Rasul. Dan ina faɗa, duk zuciyar da ta saba da wahayi wanda ya sauko daga wurin Allah madaukakin sarki, wanda ya ɓuɓɓugo daga bakin da baya ƙarya, as-sadiqul amin, wala da zai karɓi wannan kuzabalat ɗin ba. Idan ka zo wannan littafin, shafin sa na 120 daidai, Abu Yazid al-Bustami, wanda ɗaya ne daga cikin waliyan ɗariƙa, idan ka je cikin Jawahirul Ma'ani, ina ji ban zo da Jawahirul Ma'ani ba, amma ku bi ni bashin wannan darasi na gaba zan karanto muku inda saboda darajar shi a wurin su su ƴan ɗariƙar Tijjaniya, wallahi a cikin Jawahirul Ma'ani akwai wata maganar da suka kawo, idan ka karanta ta zuwa ƙarshe za ka fahimci ana baka labari ne na cewa muƙabala ce tsakanin Allah da shi wannan shehun ne. Domin abin da suka ce wai Allah maɗaukin sarki ya kira Abu Yazid al-Bustami. Ku tuna mini, darasi na gaba za mu karanta wannan magana, mu faɗi shafi, mu ɗaga, mu haska. Abin da Shehu Tijjani ya faɗa a can, yake cewa Allah maɗaukin sarki ya ce, kai Abu Yazid, idan da zan bayyana wa mutane iskancin da kake yi da yadda kake sabon Allah da yadda kake kasassaba, to da mutane saboda sun gane kai ba mutumin kirki ba ne sai sun jefe ka da duwatsu. Sai Abu Yazid sai yake cewa, ai kai ma Allah, idan da zan bayyana wa mutane girman falalarka da yalwar rahamanka, da sai ka rasa mutum ɗaya wanda zai bauta maka. Sai Allah ya ce, a to shikenan, ba zan faɗa musu iskancinka da kangarewarka ba. Ma'ana kenan a nan Allah madaukakin sarki kenan, mafhumin maganan, dan kar Abu Yazidin ya faɗi girman falalarsa da rahmarsa da zai haifar a daina bauta masa, yasa shi ma yake faɗa. Yanzu a nan waye ya ƙure wani a mafhumin magana? To wannan Abu Yazidin ne shine a nan abin da aka ambata cewa ya ji wani yana karanta Qur'ani, ya karanta inna batasha rabbika la shadid, wanda wannan maganar zaka same ta a cikin littafin An-Nur min kalimati Abi Daifur na Lissahlaji, na Imam Sahlaji, a shafin sa na 143. Anan zaka samu wannan maganar. Abu Yazid al-Bustami amalahu Allah bi mastahaqqa, Allah ya mu'amalance shi da abin da ya cancanta. Ya ji mai karatun Qur'ani yana karanta faɗin Allah madaukin sarki, inna batasha rabbika la shadid. Allah madaukin sarki ce lalle kamun Ubangijinka yana da tsanani. Sai Abu Yazid jin haka ke da wahala, sai yake cewa wa hayati inna batashi ashaddu min batashi. Yace yana rantsuwa da rayuwarsa shi Abu Yazid, yace kamun shi shi Abu Yazid ya fi kamun Allah. Ya ji Allah ya ce inna batasha rabbika la shadid, sai ya ce wa hayati inna batashi ashaddu min batashi. Wannan maganar hatta a wannan littafin ma ta zo, al-kalimat allati dawalaha as-sufi, allati tadawalaha as-sufiyya na Muhiddin al-Arabi, wanda a tattar da shi akwai al-Fathu fi ta'wili ma sadara anil kummali, wato ta zo a cikin wannan littafin. Anan kuma bari ku ji da ya kawo wannan magana, tunda dama yana kawo maganganun sufaye ne, yana fashin baki a kansu. Bari ku ji anan ya faɗi dalilin da Abu Yazid al-Bustami ya dogara wajen faɗin wannan bakar maganar ga Allah. Kariya yake bata a cikin wannan littafin, wanda duka littafan su. A cikin wannan littafi, shafin sa na 33, ga wanda yake da shi, kana buga sunan wannan littafin a Google zaka samu PDF nashi is available. PDF nashi is available. In ka sauke PDF nashi, ka tafi shafin sa na 33. Shafin sa na 33 gashi nan duk na jajja masa. Ga inda maganar yake. Wa qala aidan fi qawli Abi Yazid badashi ashaddu min badashil haqqi. Faɗin maganar Abu Yazid da ya ce kamun sa yafi kamun Allah. Hina ma sami qari'an ya qara'u, lokacin da yaji mai karatu yana karanta inna batasha rabbika lashadid, lokacin da yaji mai karatu yana karanta wannan ayar, sai ya ce to kamun shi yafi kamun Allah. Sai yake cewa ga dalilin da yasa Abu Yazid ya faɗi wannan magana. Shi wannan zai yi wa Abu Yazid lauyanci, zai kare shi, zai faɗi dalili, zai kawo evidence. Sai yake cewa ilam, ka sani, anna batashal haqqi wa wa'idahu mutlaqun, walakin huwa mashubun bi rahmatihi wa lutfihi. Sai ke cewa lalle ka sani kamun Allah, jamkar Allah maɗaukakin sarki sakakkiya ce, a tattare da ita akwai garwaye na ainihin wato rahama ta Allah maɗaukakin sarki, saboda ai shi Allah mai rahama ne. To tun da shi Allah mai rahama ne, dan haka duk yadda ya kama wata halitta zai zama to tun da shi mai rahama ne akwai ɗan ɗaga kafa, akwai rahamarsa a tattare da wannan.
Da haka sai yake cewa akwai rahmarsa wa lutfihi da tausasawarsa. Walaula zalika latalasha al'alam. Sai ya ce ba don shi Allah madaukin sarki akwai rahama da lausasawa tausasawa a tattare da kamun shi ba, ya ce to da dukkanin alam, duk duniya baki da an rasa ta. Wannan yana kawo dalilan da ya sa me Abu Yazidin ya ce kamun shi yafi kamun Allah. Abu Yazidin ya gwada kamun shi da kamun Allah har ya ce nashi yafi. Da Allah aya ya ja ba aya ya ja ba, ko hankali yake kawowa. Sai yake cewa la talasha al'alam, sai ya ce walam yabqa lahu wujudun, ya ce da babu wani abun da zai wanzu, komai zai kare. Sai yake cewa wa amma baqshul makhluqi fa huwa mahdu niqmatin la yashubuhu shay'un min ar-rahmati. Yace amma damƙa ta halitta wadda ba Allah ba, to ya ce damƙa ce wacce take tsantsar niƙima ce a cikin ta. Niƙima shine azaba, babu wani garwaye na rahama a ciki. To shi yasa ya ainihin wato ce kamun Abu Yazidin tunda shi halitta ce ya fi kamun Allah. Kaga yanzu dai a taƙaice a nan ƙoƙarin bawa menene, ƙoƙarin bawa maganar kariya yake. Sai yake cewa sai yake cewa wato ainihin zalika, wato wannan saboda menene, wato ainihin kuncin su halittu ne da sauransu, ko su rubuta dai ta kawowa, ma'ana dai ya tabbatar da magana ne, ba kariya ya bata ba. Shi wannan littafin Ihsan Ilahi Zahir shine ya rubuta shi, wanda shi Ihsan Ilahi Zahir Ahlus sunna ne. To abin da yasa na koma na karanto daga wannan, shi wannan Ahlus sunna ne amma ya koma ya kofo daga littattafansu sai ya kawo maganar. To kada wani ya ce a to ai ba a littafin Ahlus sunna ba ne, to yanzu ba ta daga littafin Ahlus sunna. Maganar da ya kawo a nan dama ya faɗa maka littafin da ya ɗauko ta, tana cikin littafin An-Nur min kalimati Abi Tayfur Lisalaci, ya faɗa maka shafi. Bayan nan ta zo kuma a cikin Tazkiratul Awliya lil Ata shafi na 288. Sannan kuma ta zo a cikin Sharhu Shabahat na Rozubahan, in kana jin sunayen ma kai da kaji sunayen ma sai a hankali. Ta zo a ainihin shafi na 100 wato 29. Ma'ana a cikin littafai da yawa ta zo cewa Abu Yazidin ya tabbatar da cewa kamun shi fa ya yi kamun Allah tsanani. Waɗannan su ne waɗanda ake naɗawa a matsayin waliyai, ake cewa a bar na manzan Allah a zo a bi su. Tun lokacin da kaga Ahlus sunna suna ana tahaddin rayukansu, ana kaza ana kaza, to akan sun ce a zo a yi wa waɗannan wato tawaye, a zo a bi na manzan Allah. Yanzu da Allah wanda zai miƙe ya nuna maka cewa shi ya fi Allah, ya san waye Allah. Wallahi ma qadarullah haqqa qadri. Wannan ɗaya daga cikin misali. Ga wata magana disin, idan ka je ɗayan shafin, bari ku ji abin da wani yake faɗa a wannan shafin kuma. A ɗaya daga cikin shehunansu wanda yake shine wanda ya faɗi waccan maganar, Abu Yazid al-Bustami, wanda yake qulubur raha ne ga ɗariƙa ta Tijjaniya, yake cewa idza asarat alaikum al-hawaij fad'uni fad'u bi Abi Yazid. Yace idan buƙatu suka tsananta gare ku, idan kuka shiga halin kunci da bala'i, to ku kera wato Abu Yazid, watruku du'a Allah, ku bar kiran Allah. Gashi, idza asarat alaikum alhawaij fad'u bi Abi Yazid. Idan bukatu suka tsananta gare ku, ku kira Abu Yazid al-Bustami. Fad'u wad'u du'a Allah watruku du'a Allah, kada ku kira Allah, ku daina kiran Allah. Kuma wannan ba iya littafi ba, suna iya fitowa suna bassin wannan magana. Da wanda suke tu'amali da social media, akwai wani tsoho da ya zo yana ba da labarin karamar wani shehi. Wai wannan shehi yana tafiya da muridinsa a cikin Bahar Maliya ko? Sai wato yake cewa shehin, ni zan kira Allah, amma kai kuma kar ka kira Allah saboda makamin ka bai kai ba, ka kira ni. Wai bayan sun yi nisa a cikin teku, wai sai shaidan ya lallabo ya samu muridin, ya ce kai wannan ya haɗa ka da shirka, ya ce kada ka kira Allah, ka kira shi, shirka kake ba ka kira Allah kai ba. Wai yana kiran Allah sai ya noci. Shine Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum ya ce wannan kisar inda da gaske take, ya ce to da shaidan yayi abin kirki, tunda ya raba shi da kiran wani Allah ya haɗa shi da kiran Allah, nocewar shi mai sauƙi ce. To ba da sami irin shi a nan ba, ka bar kiran Allah a lokacin da ka shiga bala'i da masifa da ainihin buƙata, ka kira wani bawan Allah, wada ubi Abi Yazidin, ku kira Abu Yazidin. To nan ma ga dalilin da yasa ya ce kada ka kira Allah, ka kira Abu Yazid.
Yake cewa ilam, ka sani, anna Aba Yazidin, lalle shi Abu Yazidin wanda yake cewa idan ka shiga cikin bala'i da matsatsi da kaza kada ka kira Allah ka kira shi, nahaja wai min hajar rusul, wai ya bi tafarkin manzanni. Ku ji ba, ya ce kada ku kira Allah idan kun shiga cikin bukatu ku kira shi, amma wai a haka wai tafarkin manzanni ya bi. Bari mu ji te zalika a cikin wannan maganar da yi. Da Allah wani manzo ne ya ce kada kira Allah kira shi? Akwai? Babu ko? Muttafaqun ko akwai ikhtilafi? Idan sai yake cewa wai nahaja min hajar rusuli fi dhalika min babi qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Wai ai Allah ya ce kul, ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in kuntum, idan kun kasance, tuhibbuna Allah, kuna son Allah madaukin sarki, fattabi'uni, to ku bi ni Annabi sallallahu alaihi wasallam, yuhibbukum Allah. To kaga tunda Allah bai ce fattabi'u Allah ba, fattabi'uni, ku bi Annabi, to shi ma daga nan yayi iktibasin idan za ku roki buƙata kun shiga cikin tsanani, to kada ku roki Allah, ku roki ni. Da Allah wannan aya abin da take nuna kenan. Kaga wannan fasara ce ta me? Ta molanka tashi. To da wannan ne muke cewa duk lokacin da Kala Kato suka samu gindin zama, za a share mu addinin musulunci daga duniya. Don ga fasarar molanka abin da za ta haifar, kada ku kira Allah, ku kira Abu Yazid. Amma ba da hadisi ya fassara ba, ba fassarar manzon Allah ya yi ba. To in dai ka kauce fassarar manzon Allah, ka kauce fassarar magabata, ka da kanka kai ne mufassir, to duk abin da kake so ka bawa kariya zaka ja wata aya, duk yadda ta yi hannun riga da wannan abu ba sai ka babban kare ta kace abin da take nufi ba kenan, kamar yadda wannan yayi. Dan haka yake cewa wai wannan aya ita ce dalilin sa. Fa amara al ummata bi mutaba'ati rusuli, wato ainihin fa umira al ummata, sai aka umurci al'umma bi mutaba'ati rusuli niyabatan anillahi, wato da bin manzanni ainihin bisa ga wakilcin Allah, li haqa menene, li khulafa'i menene, li khulafa'i mutaba'ati Allah, saboda ainihin wato idan aka bi manzannin din su ne wato ainihin wato kalifofin Allah madaukin sarki, sai zama to kenan kamar Allah aka bi, wato ainihin saboda kalifancin su su kuma manzannin ga Allah madaukin sarki, alal ibadi, wato ainihin gabawa. Sai ke cewa falamma alima Abu Yazid annahu mustamiddun fi ahwalihi min ar-rusul, lokacin da ya gano cewa shi fa duk halayensa yana samo su ne daga manzannin Allah. Kaga Allah ya ce abi manzanni ko? To shi kuma ya gano halayensa baki ɗaya daga manzanni. To don haka ne sai ya ce to kai gaba ɗaya ma in za a roki Allah a roki shi, kada a roki Allah. Wannan ɗaya ne daga cikin bannan su. Wallahi akwai littafin da zan ɗaga na yan bidi'a wanda wani shehi zai miƙe ce ya fi Allah da shekara 6. Kai a cikin nan akwai shehin da ya ce sara'atu Allah wa sara'ani fa ghalaba alayya. A nan kuma ga wani shehi yake cewa laisa baini wa baina rabbi farqun illa anni taqaddamtu bil ubudiyya. Yace shi da Allah ba bambanci. Shi yasa idan baka karanta littafan sufaye, wallahi baka san ana kasassaba a duniya, wallahi baka sani. Sai dai wasu su ba su san wannan ita ce aqidar su ba, sai sun koma tsakanin su suke basin irin wannan. Sai an ga ima, dan haka ne za a gina ka akan duk abin da shehin ka ya fada sallamawa ake. In ka Musa zaka karye, jarinka zai samu matsala, bala'i zai same ka. A lokacin da aka fahimci zuciyarka ta gama karyewa, duk abin da shehi ya faɗa ka riga da ka hau, an riga da an gina ka akan wannan aƙida ta cewa ka zama gaban shehin ka kamar gawa a gaban mai wankin ta ba gardama. To nan yanzu an fahimci duk abin da ka faɗa, to aka faɗa za ka sallama, to sai ya fara fito maka da waɗannan aƙidu. A nan a garin Son akwai wani shehi wanda ya taɓa wato ainihin sauka a garin. Waye ya san garin Son cikin ku? Ba muna da duwatsu manya ba? Wallahi cikin abin da shehin yake faɗa, ya ce shi asali ya zo yana wucewa ne, to kasa akwai wata sanda da suke riƙewa haka kwagiri, ya ce sai ya nuna duwatsun nan, wai sai suka tashi, suka tashi sama, wai sai ya ga kasan su din zinare ne da mai da mai, sai ya gane a arziki garin nan akwai manyan waliyai, sai ya zagayo ya zauna. Wanda cikin abin da suka tattauna, yana magana ne ana fassarawa. Cikin abin da mai fassara ya faɗa ya ce wannan kaset ɗin in ka kuskura a matsayin ka na ɗan ɗariƙa ka kunna shi a gaban ɗan izala, wani abu zai zo ya tarwatsa ka ya watsa ka. Kuma ni kankin kaina ina da kaset ɗin. Wanda wannan duka ana tsoratar da su, tsoratar da kai kullum da kullum, abin da Fulani suke faɗa ke, a tsoratar da kai da wani abin da ma anzalallahu bi hamin ba. Amma lokacin da ya zamanto an gina zuciyarka da qala Allah qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, waɗannan kuzabaran baki ɗaya ba za ka karɓe su.
Ba za su samu gindin zama ba. Allah madaukin sarki ya mana tawfiki.